Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau shirin Tauraruwa ya halarci bikin ranar tunawa da mata na duniya, inda kungiyoyi daban-daban suka haɗu suka tattauna don ƙara faɗakarwa da kuma wayar da kan al'umma akan muhimmancin tallafawa mata don su tallafa al'ummarsu da kuma don ci gabar al'umma gaba ɗaya, da kuma yadda za a cimma burin da ake sana ganin cewa su ma mata sun shiga an dama da su, musamman matan Arewa. Ku biyo mu inda za ku ji yadda taron zai wakana da kuma waɗanda suka halarci taron, za ku ji tattaunawa da za mu yi da su cikin shirin. Ku biyo mu. Yawa. Assalamu alaikum. Za mu fara da sunanka, sai kuma menene taken taron da aka yi yau na tunawa da mata?
Sunana Ibrahim Garba Maryam, ni ne nake shugabancin wannan ƙungiya ta Gender and Social Inclusion. Taken wannan taron shine take ne ranar da ake tunawa da muhimmancin mace, mata a duk duniya, wanda muke so mu yi a wannan irin wannan rana ta yau. Ana faɗin ci gaban da mata suka samu da matsalolin da yadda za a gyara shi, wanda za ki ji ma yawanci kowace ta faɗi abubuwanta da matsalolinta. To amma akwai wani doka da muke so a aiwatar a jihar Kano, wanda other jihohi suna aiwatarwa, shine National Action Plan ɗin nan da ake so a kan mata. Kin ga yanzu misali aka yi wannan dokar a jihar Kano, yawan fyaɗe da ake yi, mace kin ta kashe mijinta waye, duk za a wayar musu da kai a san muhimmancin, saboda maza da yawa ba su san muhimmancin mata ba, kawai aure suke yi, suna gani kawai sun suka aure kamar sun aure baiwa ne. Ba haka ba ne. Akwai wasu abubuwan da ake kira a cikin wannan dokar aka yi shi, dole ne gwamnati ta kare mata, ta kula da su, ta nemo musu 'yancin su, kuma a kafa hukuma da za ta dinga kamar kotu, special court da za ta dinga trial da irin wannan abubuwa da ake na domestic violence. Ba wai sai ya ɗauki shekaru ana yi ba, a'a, a takaita abu. Kamar mutane, yaro ne yau yarinya fyaɗe, ya tabbatar da cewa ya tsaya an hukunta shi ƙasa da wata ɗaya. Haka abun yake.
Wanne manufa kuke son ku cimma da shirya irin taron da
Mu shine mu wayarwa da kan al'umma, especially ma mata, su san 'yancin su, san hakkin su. Ai addinin Musulunci ya ba mace hakkinta, ya ba mace damanta, kuma ya gaya mana abin da ya kamata a yi wa mata kana ka aure su, kai me ne za ka da su.
Kuma da wannan, banda kalubalolin da ka lissafa da mata suke fuskanta, waɗanne kalubalen kake ganin mata suke fuskanta da kuma ke kawo tazuwar wajen ci gaban su da kuma tallafa?
Eh to, na ɗaya dai, farko dai gwamnati ba ta kula da su yadda ya kamata a kula da su. Sai a ce ana ba su tallafi, ana ba su, a'a, shi tallafi ba wai ka ba mutum kuɗi ka sake shi ba, a'a, ka ba shi abin da zai yi, ka koya masa sana'a, ka inganta iliminsa, ka waye masa kai, ka nuna masa muhimmancinsa, a sa su a cikin harkokin mukamai na siyasa manya-manya yadda za su dinga abubuwa, mata in wasu suna koyi da su, don mu ji daɗin sa 'ya'yanmu mata a cikin makaranta.
Sunana Huwala Ibrahim Muhammad, kuma ni lawyer ce, a private legal practitioner ce a Kano. Taken wannan shekarar na ranar mata suka yi coining ɗin shi as "Make it happen", ko aka ce Vision 50-50 by the year 2020. Ai wanda yake kuma shi wannan Vision 50-50 din, yanda suka yi bayanin shi, an yi bayanin kamar by nan da shekara ta 2020 ana fata a samu 50-50 participation na mata in komai, mata su samu equal opportunities kamar yadda maza suke samu. Kamar yanzu mata su samu damar tuka jirgin sama, idan maza biyar ne suke tuka jirgin sama, mata ma biyar su ma su samu wannan dama. Fannin lafiya, fannin ilimi, fannin duk wasu abubuwa na rayuwa. Ana fata nan da shekara 2020, which is shekara 20, which is shekara 5 ma kenan ina ga kenan, ana fata a yi samu irin wannan equal opportunity din. Amma mu dai a nan Najeriya dai ina tunani dai in Allah ya yarda ba za dai a kai ba, amma Allah isa dai a kwatanta. Kuma babban inda muka fi son a samu participation na mata, kamar mata a mazaunin rubuta dokokinmu. Muna son mata su dinga shiga siyasa, suna zama su ma part of policy making ɗinmu. Dokokin duk da ake yi, duk waɗannan policies na inganta rayuwar mata, za ki ga na United Nations ɗin nan, National Action Plan ɗin nan, duka policies ne da ba su riga sun zama dokoki ba. A wani garin sun zama doka, a wani garin ba su zama ba. To muna son mata su ma su shiga a yi dama da su, su ma su zama suna cikin masu rubuta dokokin nan, saboda ciwon ya mace na ya mace ne, abin da ya shafi ya mace, ita tafi sanin ya mace, ita tafi sanin inganta abin da zai shafi yar uwarta ya mace. To muna fata da kafin nan dai, kafin wani lokaci, especially ma a Kano, Muna fata mu ga za mu samu sanata mace, za mu samu member House of Reps mace, wata rana mu samu ma gwamna mace, ba za mu damu ba, za kuma mu so haka. Allah kuma ya sa wannan abubuwa da ake yi na mata da tabbatar da haƙƙinsu, Allah ya ba mu iko mu ci gaba da yin abin da muke yi, kuma sannan su ma gwamnatin a gwamnatance su ma su yi abin da ya kamata su yi.
Alhamdulillah. Sai kafin mu rufe, a yanzu a halin da mata suke yanzu, ake iya cewa suna kwatanta ko kuma suna shiga ana dama da su yadda ya kamata?
Eh to, har yanzu ni dai a kan kaina personally ni ban ga wani abu ba, saboda har yanzu ni ina so in kalla, kin ga tun 1999 zuwa yanzu mace ɗaya ce ta taɓa zuwa House of Reps. Ina so in duba in ga, a'a, in ga Bebeji ne, Dala ne, ina ne, a ce akalla local government guda ta 10 a Kano out of 40 a ce mata ne suke representing ɗinsu. A state assembly ma a ce akalla mata guda 10 zuwa 15 zuwa 20 suna representing. Za a ga bambanci, za kuma a ga to kuma kaga to kin gani a nawa fannin kenan, saboda ni mai tabbatar da haƙiƙan haƙƙoƙin mata ce. To saboda haka ni a nawa fannin kin ga zan gani ba a yi mun ko zan ga ba a yi komai ba. To muna fata dai a hankali a hankali dai, komai a hankali ake, tunda ai za ki ga ba ma a yin siyasa, kuma yanzu gashi nan matan suna siyasa. Duk abin da namiji zai yi, ita ma mace za ta iya nata daidai gwargwadon, tunda mace ita ce jigon gida, ita ce komai. Komai daga fannin mace yake farawa. Ita za ta haifi yaro, ita za ta girmar da shi, kuma sannan ita za ta ba da tarbiyya a gida.
Mun gode sosai, barista. Allah ya taimaka. So, me muhimmancin taron yau kuma tasirinsa wajen ci gaban mata da al'umma?
Ok, mahimmancin taron shine domin mu daɗa tunasar da mata suna da mahimmanci sosai a cikin al'umma. Domin mata su ne iyayenmu gaba ɗaya, kuma su ne duk abin da mutum ya zama a duniya mace ita ta rene shi. Duk girman malantarsa, duk girman ilimin bokonsa, mace ce ta sha wuya ta ɗauki cikinsa wata 9 kuma ta haife shi. Don haka mata suna da muhimmanci sosai a al'umma, domin in ba mace gaba ɗaya ma rayuwar ba za ta yiwu ba. A yanda Allah ya halicce mu mata dole ne mu rayu da maza, maza dole ne su rayu da mu. Amma sai aka wayi gari maza suna take mana 'yancinanmu daban-daban daban-daban, tun daga kan waɗanda ma addini suka shimfiɗa. Yawanci mata ba a barinsu su yi ilimi sosai, domin ba za su, don haka ba sa fahimtar me ma haƙuƙuwansu a cikin al'umma. Wannan makasudin ne ya sa mata suka taru suka haɗa kai.
Sunana Rabi Adamu. Yau dai rana ne na tunawa da mata, kuma rana ne mai mahimmanci a wajen mata. Ya kamata duk abin da za a yi a dinga lura da cewa mata fa suna da rawar da za su taka ko a gwamnati ce ko kuma a na zamantakewar rayuwa. Kuma yi wannan ranar zai iya ba mu ƙarfin gwiwa wajen mace ta dogara da kanta ba tare da ta yi relying akan wasu abubuwa ba. Irin ƙananan ƙananan abubuwa da yake rataye a kusa da ita za ta iya amfani da shi wajen bunƙasa rayuwarta. Don su kansu maza ba sa son liability yanzu. Duk tarbiyya mai kyau daga wajen uwa yake tasowa. As a mother dai ya kamata ce yanda zaki training dan kowa haka zaki ko na waje, because duk wani abin da aka yi within the society, in kina ganin makocinki ne yake yi, yau da gobe zai koma kan 'ya'yanki, because makocinki yana kusa da ke, ta wajen shi ɗanki zai koya. Saboda haka mata mu ne komai, mu san cewa muna da daraja a society. Dan idan aka bi diddigi ma har ga Allah mun fi maza daraja. Shi yasa aka ce ka bi iyayenka, ka bi iyayenka, sai da aka ce ka bi ummanka so uku, sannan aka ce ka bi abbanka. So ni dai ina kira ga dukan mata cewa dan Allah mu san darajar mu a society, kan me da dinga ɗaukar mu for granted. Mu ma cewa mu san cewa muna da daraja, mu yi biyayya da yadda Allah ya ce mu yi biyayya ga mazajen mu, amma duk da haka mu san yadda za mu yi mu ƙoƙari mu nemi na kanmu, mu san cewa muna da daraja a society.
Mun gode sosai, malama. Wane irin rawa al'umma za ta iya takawa wajen ganin cewa mata sun samu damar su, an ba su dama su ma wajen tallafa al'umma?
To, al'umma ba ta ginuwa ko ba ta ci gaba sai da karatu. Gaskiya babu abin da muke buƙata da ya wuce a ilmantar da mata. Kuma mun gode Allah, kullum yanzu maganganun da ake shine ilimin mata, ilimin mata, ilimin mata. So babban abin da ya fi muhimmanci a wannan rayuwar shine a ba mutum ilimi. Duk mutumin da ka ba shi ilimi, shi da kansa zai gane me damansa, me hagunsa. Amma duk mutumin da ba shi da ilimi, duk wayewarsa, duk birnintakarsa, da shi da fanko ɗaya suke. So babban abin da muke buƙata shine A ba mata ilimi, ko ilimi ba wai ana nufin wai sai ka kai mace makaranta an sashi gaban allo ba, a'a. Idan za ka fara ba 'ya'yanka ma tarbiyya na ka gaya musu ya duniyar nan take ciki, domin duniyar ta canza, abin da kake tunani a shekarun baya ba shi ba ne. Domin shekara 20 baya ake magana cewar an je an yi Beijing Conference na mata, yau ga shekara 20 daidai, wani ci gaba aka samu, wani ci baya aka samu, cin kwalliya ta biya sabulu, su ne abubuwan da ake magana.
Alhamdulillah, mun gode sosai.